Mun gode domin alherin Allah ga rayuwarmu duka da muke zanne a nan. Wani mawaki ya waƙa ya ce, alherin Allah ba ta karewa, namu kulla yau mai sai godiya. Bari sunan Ubangiji Allah shi ci gaba da samun ɗaukaka kulla yau mai cikin sunan Yesu. Na taya dukanmu farin ciki na doguwar tafiya na shekara. Yau muna kwana 359. Kwana 359 na shekara. Sauran kwana 4 ko 5 nan dai gaba za mu kammala shekaran. Ɗaukaka ya tabbata ga Ubangiji domin wannan aikin alheri na tsaro da kulawa da ya yi mana. Allah kuma ya maimaita mana sabuwar shekara cikin masu rai da lafiya cikin sunan Yesu. Bari mu yi addu'a. Muna ƙara ce maka mun gode domin alherinka zuwa gare mu, babu iya abin da za mu ce mu ce mun gode. Muna ga kursi ka ta alheri domin mu samu albarku daga gare ka, musamman sa da ka yardar mana muka karanta cikin littafi mai tsarki kalmarka da ke ɗauke da rai ko alkawali na rai yanzu da kuma mai zuwa. Mun roƙe ka dukan sharhi da za ta biyo baya bari shi kasance ƙarƙashin bishewa na Ruhunka mai tsarki. Ya koya mana abin da kake buƙata mu sani game da kai da kuma abin da kai zuwa ga bil'adama. Sa'annan ka ba mu daga zukatanmu gaskantawa da maganarka, domin nufinka ga rayuwarmu a wannan duniya ya zo ga cika cikin sunan Yesu. Mun gode maka domin ‘yan uwa da suke nan. Addu'a na shine babu tsakaninmu nan da ya zo domin samun albarka daga gare ka da zai koma gida babu komai. Amma za mu samu albarku daga gare ka domin ɗaukaka sunanka. Karbi yabo da girma da godiya cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Idan ka ga wanda ya yi tafiya, ka taɓa shi kusa. A wasu za su yi tafiya cikin waya, wani zai manta da jiki a jikin waya sai ya manta da sujada. So in ka ga wani na kusa da kai waya na ɗaukan hankalinsa, sai ka taɓa shi ka ce masa bari mu dawo cikin gida tare. Mun karanta Yohana Sura 3 aya ta 16. Yohana Sura 3 aya ta 16 yana ɗaya daga cikin labaru na Christmas. Yana ɗaya daga cikin labaru na Christmas. Yana ɗaya daga cikin albishiri ko sabuwar labari da yake biyo bayan labari na Christmas. A waɗannan littattafai guda huɗu na farko ko bisharu guda huɗu na farko na sabuwar alkawari, Matta, Markus, Luka da Yohana, akan ce da su bisharu waɗanda suke ɗauke da labari na Isa Almasihu. Matta da Markus da Luka sun bayyana tushen labarin yadda ya fara, wanda ya bayyana shi dalla-dalla har da masu ɗaukan majigi na Yesu suka yi amfani da shi shine Luka. Ana ce da shi Jesus film. Wancan fim ɗin an bayyana shi daidai bisa ga labarin da Luka ya rubuta, domin Luka ya yi rubutun dalla-dalla game da Isa Almasihu, haifuwa da dukan al'amura suka jibanci yanayin haifuwa na Isa Almasihu. Yohana bai bi bayan sauran ya bayyana labarin dalla-dalla sosai ba, amma ya ɗauke shi a dunkule a dunkule ya bayyana shi. A Sura 3 ya bayyana yanayin abin da Allah ya kawo zuwa ga bil'adama ta wurin Isa Almasihu. So a aya ta 16 da muka karanta ya ce, saboda ƙauna da Allah ya yi wa duniya, sai ya ba da makaɗaicin ɗansa. Bai bayyana mana cewa Maryamu ta yi ciki, mala'ika ya ziyarci Maryamu, Maryamu ta yi ciki, an haifi Yesu a Baitalami. Yohana bai ɗauki zarafi ya bayyana wancan ba, amma ya ce, saboda dumbin ƙauna da Allah yake da shi ga duniya, sai ya ba da ɗansa, ya ce makaɗaicin ɗansa Isa Almasihu. Sannan ya ce duka wayanda suka gaskanta da shi ba za su lalace ba, amma za su samu rai na har abada. Praise the Lord. Akwai labari mai daɗi fiye da wannan? Dukkan waɗanda suka gaskanta da shi ba sa lalacewa, amma za su samu rai na har abada. Rai mara iyaka, rai wanda baya ƙarewa.
Waɗanda suka gaskanta da shi, ya ce, wannan rai da za su ɗanɗana ba ma daga nan duniya kaɗai ba, a'a. Praise the Lord. Ku ansa mai kyau kyau. Praise the Lord. Ku saurara, duka wanda ya gaskanta da Allah ta wurin Isa Almasihu, ji ka kuma ji da kyau. Daga nan duniya zai ɗanɗana alherin Allah. Ba sai ka tafi sama kaɗai ba, a'a. Daga nan duniya za ka fara ɗanɗana ƙaunar Allah, za ka fara jin ƙanshin samaniya, za ka fara ɗanɗana al'amura na samaniya, sa'annan gobe tashi kiyama rai na har abada rabonka kenan. Bari in bi diddigi bisa inda muka karanta a littafi mai tsarki. Duniya tana sauyawa daga lokaci zuwa lokaci, zamani zuwa zamani. Akwai ababe da duniya ke haifarwa waɗanda mutane ke ɗanɗanawa. Sauyi na zuwa cikin duniya daban-daban. Amma kowace daƙiƙa da aka samu sauyi a duniya ta dalilin wani ne. Ta dalilin wani ne. Sani na wani. Muna hira da wani sai na ce mishi wani marubuci ko mawallafi a America ya rasu yanzu, ana ce da shi Myles Munroe. Ya ce ababe da suke mulkan duniya yanzu ra'ayoyi ne na matattu. So waɗanda suke bi da duniya yanzu cewa matattu ne, that the world is ruled by the ideas of the dead people. So the world is being ruled by dead people. Mutane da ba sa raye yanzu, da wasu ababe da muke ganin ci gaba ne a gare mu, ideas ne na wasu. Wayancan kuma da suka samar da wayancan idea, they are no more. Microphone da muke amfani da shi, wanda ya samar da wannan idea cewa a yi wani abu kamar wannan, babu shi duniya yanzu. Duk wani abin da ake gani ana yi a jikin wannan, ana ingantawa ne bisa abin da shi ya riga ya samo da ra'ayinsa tuntuni da dadewa. Muna zamani da wasu sukan samar da wasu ababe. Wasu mu muna ɗanɗana wani abin da ake ce da shi Facebook, right? Wani ne ya kirkiro aiko? Idea mutum ɗaya ne. Yau duniya ta game da Facebook, right? Wayannan yanan gizon akwai Twitter ko? Twitter ya koma zuwa X yanzu. Ra'ayin wani ne ya zama yanan gizo, zumunci, sada zumunci, mutane sun bazu a kai, Yahoo groups, mails da sauransu. Ra'ayin wani ne. Allah ya aiko da ɗansa Isa Almasihu domin ya sauya al'amura, shi ma ya zo ya yi nashi aiki. A tarihin duniya gaba ɗaya, babu wanda duniya take nazari a kansa fiye da Isa Almasihu. Babu kuma wanda ya ɗauki hankali na duniya gaba ɗaya fiye da Isa Almasihu. Ya zama abun gwagwarmaya ne, abun nazari ne, abun bincike ne a fannoni, a hanyoyi daban-daban. Praise the Lord. Gare mu da muka gaskanta da shi, ya ce ba za mu lalace ba, amma za mu samu rai na har abada. So ina son in raba tare da mu ɗanɗana zurfin ƙauna da Allah ke da shi zuwa ga kowane bil'adama. Nuna ƙauna tamkar kula ne. Wanda bai da wani wanda ya kula da shi, bai da wani wanda ya damu da shi a rayuwa, haka akan bar mutum kara zube. Amma in ka ga mutum ya yi maka magana, ya nuna kula. Wannan yana bayyana zurfin ƙauna da yake da shi zuwa gare ka. Ko da Allah ya halicci duniya, akwai wasu da suka ce cewa bayan da Allah ya yi halitta, sai ya bar duniyan shi, sai ya koma samaniya, sai ya bar al'amura suna tafiya kara zube. Ba haka yake ba. Lokacin da Allah ya yi halitta, ya sa mutum a duniya, ya ci gaba da kula da mutum, ya ci gaba da lura da mutum, ya ci gaba da karanta al'amura da walwala da mutum ke ciki. Yana kuma damuwa a lokacin da mutum ya samu matsala a rayuwansa. Yana kuma nuna kula A lokacin da al'amura ba su zamo da daɗi ba ga kowane mutum. Amma domin cikon komai, a inda muka karanta ya ce, Allah ya bayyana ƙaunarsa zuwa gare mu. Bari yin tambaya, wane ne ya bayyana ƙaunarsa zuwa ga bil'adama? Ko an same ni mai kyau? Na'am? Ban san yadda kake ji a rayuwarka ba. Ban san yadda kake ɗauka a rayuwarka ba. Cewa Allah ya zubo kaunarsa bisa rayuwarka. Cewa Allah ya baje kaunarsa bisa rayuwarka. Ba mutum ba fa, amma Allah da kansa ya nuna ƙauna. Idan Allah da kansa ya nuna ƙauna zuwa gare ka, baka da damuwa. Naka abin da ake buƙata shine abin da ya faɗi can ƙasa, gaskantawa, yi tafiya tare da shi, don dukan al'amura suna iya tafiya daidai. Bayyana ƙaunar Allah yakan ɗauke kaɗaici da mutum yake da shi. Kaɗaici wani rayuwa ne wanda bai da daɗi. Kaɗaici ke sa mutane su kai kansu zuwa ga kisa, suicide. Idan mutum ya ji, Bature yana ce da shi loneliness. Baka da wani abokin numfasawa, baka da wani abokin hira a rayuwa. A lokacin da tunani ya yi zurfi, al'amura suka tabarbare, yanayi ya zamo bai da daɗi, sai ka ga mutum yana ganin ina amfanin zamana a duniya, goma babu ni a duniya. Allah ya bayyana kaunarsa zuwa gare ka domin ya ɗauke kaɗaici daga gare ka. Ma'ana, a lokacin da kake ji kana cikin kaɗaici, Allah yana cewa ina tare da kai a daidai lokacin, ba ni rabuwa da kai. Allah ya bayyana ƙaunarsa ga bil'adama. A ƙasa da ayan ya ce, sai ya ba da makaɗaicin ɗansa. Alal misali, let me see who in the house. Wannan Usaini ne ko Hassan ne? I don't know which one is your name. You confuse me. Which one is your own? Wannan ne Hassan ɗin ko? Usaini ne wancan. All right, to Hassan ɗin zo. Hassan, come. Don in ba sun faɗi sunayensu ba ni nakan rikice. Now let's stand here. Na wannan Hassan, ga Usaini a can, kun gan shi za ku gane su dukansu. Na wannan Hassan, misali kamar ina a matsayi na Allah ko? Sai ga Hassan shine mutum ko? Sai na nuna ƙauna mai girma. A cikin ƙauna da nake da shi, ɗazu na bayyana cewa ƙauna yakan nuna kula ba? Sana ƙauna na ɗauke kaɗaici. Yanzu ba Hassan shi kaɗai ba, amma ina tare da Hassan. A matsayina na Ubangiji, tunanina da niyyana zuwa ga Hassan shine ya zamo mutum mai albarka, right? Dukan abin da ya zamo albarku da na zuba a duniya ya samu. Sai na rasa me zan yi ma domin in ga Hassan ya ci gaba. Na ɗauki misali, in ɗauki duk iya abin da na mallaka ko? Bari in ce yanzu na mallaki wani abu a hannuna ko? Na mallaki wani abu a hannuna, sai in ce to, zan ba da dukan iya abin da na mallaka, riƙe? Zan ba da dukan iya abin na da na mallaka a rayuwana ga Hassan. Da fatan ganin cewa rayuwa na Hassan zai haskaka. Idan rayuwan shi ya haskaka ya zamo da daraja, ya zamo daraja na kenan. Amma in rayuwan shi bai zamo da daraja ba, ko? Gama Littafi Mai Tsarki ce ya halicce mu cikin kamanninsa, right? Kaga ganin Hassan gani na kenan. Idan Hassan na burgewa, ina burgewa kenan. Right? Idan Hassan ya yi kyau, ina da kyau kenan. Ka je ka zauna, Hassan. A, je ka, je ka. Wannan rabonka ne. Je ka, wannan rabonka ne. Ya ce ya ba da makaɗaicin ɗansa domin ka. Domin ka. God is good. Ji, Babu wanda zai karɓi wannan makaɗaicin ɗa guda ɗaya na Allah a rayuwarsa, sa'annan ya yarda wannan makaɗaicin ɗa ɗin ya ɗauki mallaka na rayuwarsa. Shawaranka shine, cinka shine, suturanka shine, maganan bakinka shine, halinka shine, sa'annan duniya ta kushe ka, babu shi ko guda. Babu shi ko guda. Idan har ka mai da Isa Almasihu wannan makaɗaicin ɗa da Allah ya bayar, sa'annan ka ce ka karɓe shi, ka gaskanta bisa kalma na gaba, babu abin da zai hana ka burgewa a duniya. Kun ji abin da na faɗa? Hello, church? Kun ji abin da na faɗa? Babu abin da zai hana ka burgewa a duniya. Babu shi. Idan wannan makaɗaicin ɗa ɗin na tare da kai, Allah na tare da kai, ana cewa Emmanuel ko? Allah na tare da kai. Idan kuma Allah na tare da kai, wane ne zai gaba da kai? Wani abu ne zai sake taɓa rayuwarka? Sa'annan a gaba ya ce, ga dukkan wanda ya gaskanta da shi. Gaskantawan shi ne ba? Misali, ina da aure, ina da mata, ina da ‘ya'ya. A cikin gidana akwai ka'idodi da na sanya. Duka wanda ya yi abin da na sanya a matsayin ka'ida a gidana ya yarda da ni kenan. Haka ne? Eh? Amma duk wanda ya yi gaba da abin nan da na sanya, dole zai faɗa cikin hukuncina, domin bai yi abin da ya kamata ba. Wanda kuma ya kiyaye, ya yi daidai iya abin nan da na faɗa, zai samu albarka. He will gain reward from me. Zai samu lada, zai samu albarka daga gare ni. So me yasa haka yakan kasance? Domin akwai yarji cewa as far as gidan is concerned, ni ne ubangijin gidan. Idan kuma ni ne ubangijin gidan, kowa na sauraro ya yi abin da na ce domin ubangida ya faɗa. Sa'annan kuma idan aka kiyaye aka yi su daidai yadda na faɗi, babu shakka akwai albarka da zai biyo baya. Gaskantawa da Isa Almasihu shine cewa na karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetona. Idan na cewa Ubangiji da mai cetona, ina cewa babu wani na kusa da shi, babu mai bani umarni, babu mai bani wani shawara, babu mai ce mini wani abu illa shi. Sai ce dukkan waɗanda suka gaskanta da shi, wato waɗanda suka karɓe shi. A Sura 1 aya ta 12 ya ce, ga wayannan duka ya ba su iko su zamo ‘ya'yan Allah. Sana wata kalma na aikatau ɗin a nan kuma ta ce, ya ba da ɗansa Isa Almasihu ne domin kada kowa ya lalace. Muna da salon rayuwa na mutane daban-daban. Muna da salon rayuwa na mutane daban-daban. Kwanaki, I don't know whether it was a combined service da na yi na ba da jawabi a sashen Turanci, na ce, I don't know whether it's a combined service, da na ce, idan na sa sutura kamar hakan na fita ba za a ce da ni aboki ba. Was it a combined service? It was a combined service, right? Okay, that's fine. Domin ai babu wanda zai gani da wannan gwanjon nawa ya raina mini ko? Ko ansa da kyau mana. Eh? Babu wanda zai gani da nawa gwanjon yadda na ɗan tattara shi na sa a jiki haka. Ni ne na san kuɗin da na saya, so ka manta batun kuɗin shi. Amma dai na haɗa su sun haɗu. Wannan alherin Allah kenan ko? Akwai wasu da suka bar rayuwansu ya lalace. Kuma dalilin shine sun yi nisa da Isa Almasihu. Dalilin shine sun sa rata tsakaninsu da Isa Almasihu. Da na raba da media wani hoto su nuna mana a nan, wani abokina, tsaranmu ɗaya, tare muka girma, tare muka tashi a ƙauye. Amma wannan abokin nawa yana kwana a jikin tulun giya, yana sha fa sosai mai kyau, ba kaɗan ba, baya wasa.
Ya bar ƙauye ya tafi wani daji, cewa ya tafi noma a can neman albarka. Wasu shekaru na ziyarci ƙauye, sai ya dawo daga can da iyalinsa, sai zai wata bukka a bayan gidanmu. Na same shi, na ce, "Malam Ɗanjuma, yaya dai? Lafiya ƙalau." Muka gaisa da shi, na ce, "Bari mu yi hoto mana." Sai na ɗauki waya muka yi hoto. Da na nuna ma wani hoton, sai na ce, "A, wannan abokina ne tsaran." Sai ya ce, "Lalalala, kai kanin wannan dai." Ce wannan ai da ganin wannan ya girme ka rata mai yawa. Ina ce, "Ina, tsarana ne, tare muka tashi a ƙauye tare, ba komai ba ne. Bambancinmu ɗaya ne, Yesu ne. Bambancinmu ɗaya ne, Yesu ne." Ya ɗauki rayuwa na duniya, ya ɗauki ababai da suke a gabansa fiye da yadda yake tsammani. Nan da nan sai kamaninsa ya canza, domin ya jikkata jikinsa, ya baiwa jikinsa shaiɗan, shaiɗan ya ba shi wahala. In fa su biyu ne abokanai na, tare muka tashi muna yara. Ɗayan boka ne yanzu. Tare muke zuwa, mun fara makaranta tare a 1984. Muna takawa da kafa mu tafi maganan secondary school. Mun kai form 3, shi ya ce shi zai tafi neman kuɗi, ya tafi, ya bani na ƙarasa makaranta. 2 years ago na je ƙauye, sai na same shi. Ya sa kaya, sai na ga wani igiya a wuyan shi, kala-kala igiya haka. Ya ɓoye wani abun a ciki, amma ya sa rigan haka. Da na gan shi na ce, "Abros, ya ne wai? Zan taɓa." Sai ce, "Abros, ka bari mana." Na ce, "An bari yaya? Zan zare igiyan." Sai ce, "Ka bari mana." Na ce, "A'a, mene a wurin da zan bari?" Da na dubi hannun shi sai na ga wani ƙaton zobe. Sai na ce masa, "Abros, ka zama boka ne wai?" Sai ce, "A, shi ba boka ba ne. Shi fa Allah ya bashi ne sani kawai." "A, yaushe ka samu naka sanin da ba mu sani ba?" Ce shi yana taimakon mutane ne. Sai fara gaya mini labarun, ce, "A bro, sai wannan ba daidai ba ne, ba haka muka fara tafiyan ba." But to cut the story short, yana tafiya ba takalmi domin abin da wayancan suka gaya mishi. Yana tafiyansa ba takalmi, in zai doguwar tafiya da kafa zai taka, ba zai shiga mota ba. Wannan ya tunashe ni shekaru masu yawa muna ƙanana, idan muna cin abinci tare, in ka ja kwano, in kwano ya kar haka sai ya cire hannunsa. We started observing those things. A ce, "Bros, yaya?" Sai ce baban shi ya gaya mishi cewa in an ja kwano kar, kada ya sake cin abinci. Me ya faru? Wai akwai abin da baban shi ya bashi ya ci tuntuni, shi ya sa. A ƙarshen ya dai ya zo ya ƙarasa boka, right? Kai ka san dai boka baya sa riga mai kyau. He looks so old. In ka gan shi ba za ka ce tare muka tashi ba. What is the difference? Yesu. Ya ce wanda ya gaskanta da shi ba zai lalace ba. Ba zai lalace ba. Ɗazu na faɗi, daga nan duniya zai ɗanɗana haske na Allah. Zai ɗanɗana alheri na Allah. Rayuwar shi zai zama daban da sauran mutane. Ka tambayi na kusa da kai ka ce, "Yaya rayuwanka cikin Yesu?" Ba zai lalace ba, amma ya ce zai samu rai na har abada. Ladanmu kenan, rai na har abada, rai mara lalacewa. Ni ban tsaya a ban gaskiya na bai tsaya cewa na san akwai samaniya, amma na san daga nan duniya Allah zai zubo da albarkun Allah. Ya muke rera wannan waƙa? Albarkun Allah suna zubowa kamar yayyafi daga sama a bisa masu binsa. Ji ɗan uwana, na tabbatar maka. Domin labarinka na Christmas ya zamo cikakke, kana bukatan Isa Almasihu. Daina bin masu bi. Shekaru masu yawa na ce ka daina bin masu bi, amma ka zama menene? Ka zamo Krista. Daina bin mutane haka kawai. Ka daina yin Kiristanci a matsayin al'ada. No. Ka yi Kiristanci a matsayin ka san abin da kake yi, ka san abin da kake kora a rayuwanka. Ka bar Isa Almasihu ya shata rayuwarka. Ka bar Isa Almasihu ya mallaki rayuwarka. Ka bar Isa Almasihu ya zama ubangijin rayuwarka. Ka bar Isa Almasihu Ya zama taswira na tafiya a rayuwarka. Ka bar Isa Almasihu ya dictating kalmomi da za su fita daga bakinka. Ka bar Isa Almasihu ya koya maka yadda za ka yi sutura. Ka bar Isa Almasihu ya koya ma yadda za ka ci abinci a rayuwarka da duk abin da za ka iya yi a rayuwa. Amma in kaga ka ɗauki duniya da faɗi, ka manta da Isa Almasihu, to Bahaushe ya ce duniya budurwar wane ne? Na'am? Ya ce duniya budurwar wawa, za ka bi ta za ta bar ka nan za ka dawo kuma. Duk abin da kake gani cikin wannan duniya tana da iyaka. Zamani na zuwa, zamani na wucewa. Ba za ka iya bin zamani ba. Idan kana tunanin an yi wannan a wannan zamanin zai yi, zamani za ta fi za ta bar ka. Za ka zama wawa a bayanta. Amma in kana tare da Almasihu, babu shakka, babu shakka, al'amura za su sauya rayuwarka, kuma za ka zama daidai. Sannan za ka zama da dalili na ɗaukaka sunan Ubangiji Allah. Ayan ya ce, gama Allah ya yi ƙaunar duniya. Sabuwar Hausa ta ce, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, ya ba da makadaicin ɗansa Isa Almasihu. Sannan ya ce, domin dukkan waɗanda suka gaskanta da shi ba za su lalace ba faufau, amma za su samu rai na har abada. Daga nan duniya, albarkun Allah za su fara bin bayanka. Bari mu yi addu'a. Wannan ya bayyana mana ɗaya daga cikin zurfafan labaru na Kirsimeti da kuma alkawarai na Allah zuwa ga rayuwarmu. Kana rayuwa babu Yesu? Kina rayuwa babu Yesu? Kana buƙatar al'amura su sauya a rayuwanka? Kana buƙata ka samu ci gaba mai kyau a rayuwarka? Kana buƙatar Yesu. Kina buƙatar Yesu. Idan Yesu yana tare da kai, babu shakka al'amura za su canja. Wani mawaki ya ce, ina so in ci gaba, in zama cikakke, in koyi irin halinka, in ɗauki gicciye. Ubangiji na, gani nan na zo, sai ka ji addu'ata, ka bani taimako. Kada ka bari labarin Christmas nan ya wuce ka ba tare da Isa Almasihu ba. Na san ka daɗe kana Christmas. Na san ka daɗe kana jin labaru, kana jin wa'azi na Christmas. Amma ina son kira ka ɗan uwa ko in gayyace ka ɗan uwa cewa a wannan Christmas kada ka bari Yesu ya wuce ka. Kada ka bari Yesu ya wuce ka, kada ki bari Yesu ya wuce ki. Ka yunkura ka yi tafiya tare da Isa Almasihu. Ka buɗe zuciyarka ka yarda Isa Almasihu ya shigo ciki. Sannan ka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka. Al'amura za su canja. Al'amura za su sauya. Rayuwanka zai sauya. Kai kan kanka za ka ji daɗin rayuwarka. Sunar Ubangiji Allah zai sami ɗaukaka a rayuwarka. So ko kana sauraron kira na Ubangiji? Na ji kiranka yanzu. Ko Yesu yana magana zuciyarka? Ko Yesu yana magana zuciyarki? Yana ce ka wanke zuciyata. Ka yi kira ga Isa Almasihu, zai sauya rayuwarka. Gani nan na zo, sai ka ji addu'ata, ka bani. Idan akwai babban albishiri da labari mai daɗi da zai kasance a rayuwarka, shine kana da Isa Almasihu. Babu labari a wannan duniya da ya fi wannan. Babu kuma ɗanɗanawa mai daɗi a duniya da ya fi wannan. Bari in baka gayyata, Yesu yana nan yana jira.
Idan kana son ka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka, baka taɓa furtawa ba, zarafi ne domin ka. Ka ɗaga hannunka sama domin mu yi addu'a tare. Zan yi addu'a domin ka. In Yesu ya zo rayuwarka, in Yesu ya zo rayuwarka, in Yesu ya zo rayuwarka, ɗan uwana, labarinka zai canja. Na kusa da kai za su yi mamakin me ke faruwa da kai. Za su ce, "Anya wannan ba wanda muka san shi da ba. Me ya faru a rayuwarsa yanzu?" Ka ɗaga hannunka da kyau, ka ɗaga hannunka da kyau, ki ɗaga hannunki da kyau, ki ɗaga hannunki da kyau. Allah zai yi wani abu a rayuwarki. Allah zai yi wani abu a rayuwarka. Allah zai yi al'ajibi a rayuwarka. Allah zai yi wani abu. Wayanda suke kusa da kai za su tambaye ka me ya faru, domin akwai Yesu tare da kai. Ku saukar da hannayenku. Ku saukar da hannayenku. Ku saukar da hannayenku.
Sai ka ji addu'ata, ka ba ni taimako.
Cikin sunan Yesu. Cikin sunan Yesu. A cikin duniya nan yanzu, ya Ubangiji, bi da mu, akwai jaraba ko'ina, ka bi da mu da Ruhunka, ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka, ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka. Muna rayuwa cikin duniya, duniya da take cike da jarabobi da sha'awowi daban-daban. Duniya tana gaba da 'ya'yanka. Ubangiji, ka taimake mu. Sa'ad da ɗanka Isa Almasihu zai bar duniya, ya yi addu'a domin dukan mabiyansa. Ubangiji, bari wannan addu'a ta tabbata a gare mu. Ka taimake mu, ya Ubangiji. Mu ba mu san inda za mu gudanar da rayuwarmu ba in ba tare da kai ba. Ina addu'a musamman domin waɗanda suka ɗaga hannayensu sama, suna bukatanka, suna sadaukar da rayuwarsu, suna so ka zo cikin rayuwarsu. Ya Ubangiji, bari dalili na labari na Christmas na wannan shekara ya zama shaidarsu a cikin sunan Yesu. Wannan ita ce Lahadi na kusa da ƙarshe na shekara. Bari wannan Lahadi ya zama Lahadi ne na tarihi a rayuwarsu. Koke-koke na zukatansu, raɗaɗin rayuwarsu, Ubangiji, ka ɗauki shugabanci cikin sunan Yesu. Ka bi da mu a wannan rayuwa, ka kuma ba mu nasara bisa abokin gaba. Mun gode maka. Dukanmu muna ɗaga muryoyinmu gaba ɗaya mu yi addu'a mu roke ka. Ababen nan da muka shimfida a gaba gare ka, ka ji, ka amsa, ka biya mana buƙata cikin sunan Yesu. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Praise the Lord. Kafin in zauna, bari in faɗi wannan. Idan ka ɗaga hannunka sama, Allah ya ga hannunka.